Rundunar 'yan sandan jihar Filato ta cafke mutane 51 da take zargi da haddasa rikici a garin Jos.
Masu sauraro, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗora shirinmu zai riƙa zuwa gare ku. To ga ci gaban labaran. Mun gode, mun gode.
Kai ga sace dukiyoyin jama'a da ɗaga tutar ƙasar Rasha da sunan zanga-zangar faɗakar da gwamnati kan tsadar rayuwa a ƙasar. Waɗanda rundunar 'yan sandan ta kama sun haɗa da matasa da ƙananan yara masu shekaru ƙasa da 15, wanda tuni ta tasa ƙeyarsu zuwa kotu, kotun kuma ta umarci a tsare su a gidan gyara hali don ci gaba da shari'a. Wannan mai suna Kadimullah Zakariya mai shekaru 16, 'yan sandan sun zarge shi ne da ɗaga tutar ƙasar Rasha.
Mun fito an ce ana zanga-zanga, ana mana satan kaya ƙofar shagunan mu. Mun zo muna kare dukiyoyin wasu daga cikin masu zanga-zanga suna zagin 'yan sanda, aka kama mu. To amma wasu sun ce wai na ɗaga flag, kuma ni ban ɗaga ba.
Shi ko wannan yaro wanda ya ce shekarunsa 10 yana cikin waɗanda 'yan sanda suka kama suka kuma masa tambayoyi.
Ni na ji ana hayaniya ne na fito. Da na fito sai na ana gudu, ni ma na fara gudu. Ya ka buga min sanda a kafa, sai na waɗi, sai na ji an kama ni.
Amma an ce yana ba da kuɗi saboda yara su fito su je su yi ɓarna koya.
Eh, na ji dai yana ba su.
A wajen wa ka je?
Da muka gangara zololan ni da abokanai na mun je an mun ga ana raba musu kuɗi, sai muka wuro da gudu.
A nan akwai wani da ya karɓa kuɗi a hannu a idonka?
Anan a.
Amma kai ma ka je karɓa ai ko?
Ni ban taɓa zuwa zanga-zanga ba.
So kai ka ji wai akwai wani da yana ba su kuɗi?
Eh.
Amma kai baka ga lokacin da ake bayarwa ba?
A ni da muka gangaro ni da abokanai na mun gani.
Kaga kuɗin ana bayarwa?
Eh.
In ka gan shi zaka iya gane cikin.
Eh.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Filato DSP Alfred Alabo ya hori ɓata gari da su guji baje hajjarsu a jihar Filato.
I'm sending a stern warning to all troublemakers and enemy of the state to please stay clear and leave Plateau State alone.
Jami'in hulɗa da jama'a da gwamnan jihar Filato ya sanya a Jos ta Arewan Arewa, Nura Shehu, ya ce sun yi mitin da masu ruwa da tsaki don tabbatar da zaman lafiya a garin na Jos.
To matsalan nan daga matasa ne, sannan kuma matasan ana zargin wasu sun shigo waɗanda ba 'yan jihar Plateau ba domin su tada tarzoma.
To bayan wannan tattaunawan kun samu kun fara faɗakar da al'umman jihar Plateau, musamman ma 'yan cikin garin Jos, domin su yi la'akari da irin waɗannan ɓata gari da suke shigowa domin kar a samu wani tashin hankali da yamutsi da zai sake mai da mu baya kuma kan zaman lafiyan da muka samu?
Alhamdulillah, jiya an yi zama da duk shugabannin matasa da wasu ma matasan direct a babban masallacin garin Jos ƙarƙashin jagorancin shi mai girma mai martaba Sarkin Wasai, kuma wa'annan matasan sun yi wa al'umma da gwamnati alkawari da za su tsaya tsayin daka su tabbatar da cewa duk wani wanda ya taso ko ya yunkuro ko bako ko ɗan gari za su tabbatar da cewa sun riƙe shi, sannan sun nemi jami'an tsaro sun miƙa shi a hannunsa. Kuma sun tabbatar ma da Sarkin Wasai da kuma gwamnatin jihar Plateau da in Allah ya yarda in dai a Jos ne ko a faɗin jihar Plateau ba za a ƙara jin irin wannan abin ya faru ba.
Har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai dokar hana fita na nan a garin na Jos daga ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 12 na rana.
Iyalan mutanen nan da ƙasa ta rubta da su a wajen wani haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa a jihar Niger, Najeriya sun samu tallafin naira miliyan 50 daga gwamnati. Tun kimanin watanni 2 da suka gabata kenan dai da ƙasa ta rubta da waɗannan masu haƙar ma'adanai a yankin Galadiman Kogo ta ƙaramar hukumar Shiroro. Da kawowa yanzu an lalubu gawarwakin mutane 10. Sannan aka samu mutane takwas da ransu, inda har ya zuwa wannan lokaci ake ci gaba da aikin zaƙulu wasu gawarwakin mutane huɗu. Sakataren gwamnatin jihar Nejan Alhaji Abubakar Usman ya ce duk da yake kamfanin da ke aiki a wannan wuri ya saɓa wa ƙa'ida, amma gwamnati ta nuna jin ƙai ne shi yasa ta ɗauki matakin tallafa wa iyalan waɗanda lamarin ya shafa.
Musabbabin shine rashin bin ƙa'idodi da ya shafi harkar ma'adinai. Akwai ƙa'idodi da ita gwamnatin ta shimfiɗa don a tabbatar cewa an kula da Tsaro da dai yadda dai ya kamata a bi don a tabbatar cewa mutane ba su jikata cikin wannan harkan ba, amma akwai kuma dai rashin kula da akan su kamfanin wanda suke harkar ma'adinin shine kuma to don dai cikin tausayi shine shi mai gidan ya ce to ya kamata a tallafa musu da wannan.
A yanzu dai an kafa wani kwamiti da aka baiwa mako 2 domin aikin tantance iyalan waɗannan mutane. Alhaji Umar Aliyu Bala shine hakimin yankin Galadiman Kogo. Ya ce tun daga lokacin da lamarin ya faru babu wani tallafi da suka samu daga gwamnati sai yanzu. Duk da har yanzu ana can ana aikin lalubu waɗanda suka rage a ramin.
Saboda har yanzu ba mu samu taimako daga wani gwamnati ba ko wani abun gaba. Amma da wannan taimakon to mun gode, kuma mai girma sarkin noman Niger da yake mai tausayi ne ya ce cewa lallai wannan a raba ma wanda abin ya shafa, kuma mun gode akan cewa lallai ana kan ƙoƙari a hakan.
Mutane nawa ne abin ne ya shafa?
Abin da ya faru, mutanen da suka guda 19, takwas Allah ya tsere da su, wasu ne asibiti, guda 14 suna a rami, an fitar da 10 yanzu haka.
Yanzu huɗu suna nan cikin.
Shekaran jiya nan aka fito da ainihin CSO wanda yake shine manajan kamfanin, an fito da shi, yanzu shaura 10.
Fito da su ana gane ba su lalace?
Ana gane su ba su lalace ba, ana ganin su live.
Gwamnatin jihar Niger dai ta ce har yanzu dokar hana aikin haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa ba a kan ƙa'ida ba tana nan tana aiki daram. Lamarin da ta ce yana ɗaya daga cikin matakan da take ɗauka domin shawo kan matsalar rashin tsaro da suka addabi wasu yankuna na jihar.
To masu sauraro, a nan za mu dakata da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.